Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda cikin yardansa da amincewansa ya ba mu ikon haɗuwa a wannan lokaci. Muna yi ma mai sauraro barka da wannan lokaci da fatan yana lafiya. Kada a manta muna karatu a cikin wannan darasin namu mai suna YouTube for Creators, wato YouTube domin waɗanda suke so suna samun kuɗi da shi. Kuma insha Allahu yau bidiyon mu zai yi bayani ne akan yadda ake uploading bidiyo, ma'ana yadda ake ɗaura bidiyo akan YouTube. Ka sani ba kawai akan shiga yadda aka ga dama ba ne a sa bidiyo a tafi ba, a'a. Kamar misali, akwai waɗanda sukan ɗaura bidiyo ɗinsu ta YouTube channel ɗinsu, ma'ana sai suna shiga channel ɗinsu, sai su danna alamar inda ya sa musu alamar kyamara, I mean alamar video recorder. Ɗan abin recording na bidiyo, sai su danna shi, sai su sa bidiyo, shi kenan. Ka sani wannan ba shi ba ne ingantaccen hanyar da ake ɗaura bidiyo a YouTube. Domin idan har ka sa bidiyon ka ta wannan wurin, ba zai baka dama ka rubuta description ba, ba zai baka dama ka sa tag ba, ba zai baka dama ka ɗaura hoto ba na thumbnail, duk ba zai baka wannan daman ba. Saboda haka ka ga kenan ba ta nan ba ne ake so ana ɗaurawa. Sannan yayin da channel ɗinka ya bunƙasa ya kai lokacin da za a duba, mu sani ba fa wai mutane ba ne irinmu suke duba channel. Ma'ana kamfanin YouTube ba sukan ɗauki mutum ba ne ma'aikaci wanda zai je ya ɗaura, a'a, robot ne, ma'ana wasu computers ne wanda aka ƙera su musamman saboda su dinga duba channel. Saboda haka su abin da aka ɗaura su a kai shi za su yi. Da sun shiga za su duba videos ɗinka yaya yake, kuma suna da data na kowane bidiyo da aka yi reviewing, aka yi approving nashi a AdSense. Don haka kai ma za su duba bidiyon ka, da sun ga cewa datan ka ya yi kama da wani datan da suke da shi, automatically za su yi discarding naka ne. Sannan za su dinga duba irin wa'innan abubuwan da ake saita bidiyo da su. Za ka ga wani bidiyon misali an sa shi, ka ga hoton jiki daban, sannan abin da ke cikin bidiyo ɗin daban. Za ka ga wani bidiyo ɗin misali an ɗaura shi, amma kuma mene, har da ɗan wasu bayanai haka da ɗan wasu tag haka da dai ga su nan haka makamancin wannan. So duka waɗannan ana ɗaura su ne idan an bi hanyar da ya dace. Don haka kai tsaye, kamar yadda muka saba kamar kullum, za ka yi amfani da browser ɗinka na Google Chrome. Kai tsaye za ka buɗe shi, zai buɗo maka fuskan browser ɗinka. Kai tsaye za ka tafi domin ka maida shi zuwa desktop site don ya baka aiki dama, I mean kana aiki a YouTube ɗinka kamar kana amfani da laptop ne. So don haka kamar yadda muka saba, za mu zo kan wannan alaman ta YouTube, sai mu danna shi domin mu shiga cikin account ɗinmu mu fara aikin da za mu yi a yau. So sai mu danna alamar nan na YouTube. Kamar yadda za a iya gani, ga shi nan ya fito mini da farfajiya na na YouTube. Sai dai a yanzu kamar yadda aka sani ko kamar yadda ake gani, mun saba mukan danna alaman icon ɗinmu na Gmail mu shiga mu yi abin da za mu yi. So a yanzu ba setting za mu yi ba, a yanzu za mu yi amfani ne wurin ɗaura bidiyo. Amma babu laifi idan ka shiga ta studio ɗinka ka ɗaura bidiyo. In ba ka ga dama kuma, kai tsaye za ka zo wurin wannan alaman arrow ɗin da ya sama. Ga nan ya nuna maka alaman upload, sai ka danna shi domin ka ɗaura bidiyo ɗinka. Zai iya yiwuwa. Kuma kana so ka shiga ta studio, duk inda ka yi babu laifi. Bara mu shiga cikin studio ɗin mu gani. An gani, ga nan ya ce min your channel. Za mu iya shiga mu danna shi. So inda za a kalla da kyau, za a ga wannan alaman da na baro a baya still dai shi ne alaman da yake a yanzu. Ma'ana ta nan ne ake uploading bidiyo. Ga nan ya nuna maka arrow yana kallon sama, ma'ana upload. Sai mu danna shi. Idan muka danna shi, ga shi za mu ga ya ɗan ba mu wasu options, ya ce mana skip to YouTube Studio, domin a studio ake aikin komai da ka sani na YouTube. In za ka yi editing, a studio za ka yi. In za ka sa bidiyo, a studio ake yi. Ka ga YouTube Studio ake amfani da shi, ba YouTube channel ba. So sai mu danna skip to YouTube Studio. Kamar yadda za a iya gani, ga nan ya fito mini inda zan ɗaura bidiyo na. Za ku ji ya ce mini drag and drop video files to upload. So wannan arrow da ya nuna sama alaman cewa eh, a wurin nan zan sa bidiyo. So sai in zo inda ya rubuta mini select files, a nan ne zan zaɓo irin bidiyon da nake so in ɗaura. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai in zo in danna wannan alamar na select files.
An gani? Zai bani dama in shiga cikin memory na domin in nemo bidiyon da nake so ina ɗaurawa. Kamar yadda za a iya gani, ga nan yanzu na ɗauko wani bidiyo daga cikin kan memory na. So za a iya gani, misali, ga shi fuskan da ya kawo mini bayan na je na ɗauko bidiyo ɗin nawa. So akwatin farko za mu iya ganin ya sa mana title, ga nan ya yi min highlighting nashi, ma'ana wannan sunan da ya nuna min, ga nan lamba 9CCE zuwa ƙarshe, shi ne sunan da ke jikin bidiyo ɗin. Idan ina so in canza, sai in canza, idan ban so in canza kuma shi kenan, babu damuwa. So babu laifi idan na canza. Misali, in zan canza, ga shi, sai in danna kan shi, sai in goge in rubuta wanda nake so. Kamar yadda za a iya gani, za a ga na sa hoto ne na marigayi Sheikh Auwal Albanin Zaria, Allah ya ji ƙanshi da rahama. So zan iya cewa misali sai in rubuta sunan shi, in ce Sheikh, an gani, Auwal, ko dai wani suna wanda ka san zai ɗauki hankalin mutane su kalli bidiyo ɗinka. Domin a bayaninmu na jiya mun yi bayanin yadda ake rubuta title. So ga wanda yake neman yadda ake rubutawa, sai ya ziyarci bidiyon da muka yi na jiya, ba za mu tsaya muna bayani ba a yanzu. An gani? Sai abu na gaba shine description. Description suka ce min "Tell viewers about your video." Ma'ana, me za ka faɗa ma waɗanda suka yi kallon wannan bidiyo ɗin? So ana so ka rubuta wani abubuwa kamar haka. Kamar da farko za ka iya rubuta "Muna godiya da ziyartar channel ɗinmu da kuka yi." An ga wannan? Misali, sai ka ƙara da cewa a danna mana alamar subscribe ana gani? Domin samun sabbin bidiyo. An gani? So babu laifi idan ka rubuta wannan, sannan ka sa wani bayani akan bidiyo ɗin da ka ɗaura. Misali, nasiha ne ko jawo hankali ne akan kaza da kaza, babu laifi in ka rubuta, amma ko wannan ma ka rubuta ya yi, domin duk wanda ya yi playing bidiyo ɗin zai ga abin da bidiyo ɗin ke karantarwa kai. Bayan nan akwai abin da muke kira da hashtag. Hashtag wasu kalmomi ne wanda za ka ga yana fitowa a saman YouTube ɗinka, za ka gan shi da hash kuma za ka gan shi da kala. So a wannan wurin a nan ne ake rubuta wannan kalmar. In kana son ka rubuta shi kai tsaye, za ka fara rubuta hash, sai ka rubuta kalman da kake so ya fito. Kamar misali, sai in ce Ahof TV. An gani? Sai in sa space, sai in ƙara sa wani hash ɗin, sai in ce misali Albani. An gani? Sai in ƙara sa wani hash ɗin, misali sai in ce misali YouTube. Kamar yadda mai kallo yake gani da mai sauraron mu, kun ga wa'innan abubuwan, ga yi nan, kun ga yanda suka fito. Na ɗauko muku na channel ɗina ne saboda ku ga yanda suke da kuma yanda ake mene sanya su. So su ne wannan. So a daidai nan wurin za ka rubuta shi. Mafi yawanci yakan ɗauki adadin guda uku ne a wurin. So kar ka sa ya wuce guda uku. Wannan kenan. Bayan mun kalla mun rubuta description na bidiyo, wancan wanda muka rubuta a jiya, ga wanda ya kalli bidiyon jiya, description ɗin jiya daban ne, wannan ma daban ne. Wannan na bidiyo ne, wancan kuma na channel ne. Saboda haka iya bambancewa, ka san bambancin kowanne a cikinsu. Wannan kenan. So sai kuma abu na gaba shine, ga nan ya ce mana thumbnail. Thumbnail wani hoto ne da ake sawa tattare da bidiyo. Thumbnail zai iya kasancewa daga cikin bidiyo, zai iya kasancewa a wajen bidiyo. Me nake nufi a nan shine, za a ga nan ya fito min da wasu hotuna guda uku, ga ɗaya nan, biyu nan, uku nan. Waɗannan hotunan sunansu thumbnail, ma'ana shi ne hoton da zai nuna mini a fuskan bidiyo na idan na mene na ɗaura. Kamar yadda za a iya gani a gefen dama, ga nan ya nuna mini yadda fuskan bidiyo na zai kasance.
Don haka idan na ga wannan hoton ya yi min, sai in bar shi. Idan bai mun ba, sai in je in ɗauko wani hoto wanda zai jawo hankalin mai kallo da mai sauraro. Sai ka je ka danna nan upload thumbnail, ga yi nan. An ga wurin? A wannan wurin da ya sa maka alaman plus a kan hoto, nan ne za ka danna. In ka danna, a nan ne za ka ɗauko hoton da kake so sai ka ɗaura shi. Da ka danna, kai tsaye zai kai ka cikin wayanka wurin memory kenan, bara ku gani. Kun ga na danna shi? So in nayi uploading a nan wurin, kai tsaye zai kai ni inda zan ɗauko hotuna na. In na ɗauko hoton da nake so, sai in ɗaura shi. So da zarar na ɗaura shi, shi kenan zai zama shine hoton da zai bayyana a kan fuskan YouTube ɗina. Don haka, I mean bidiyo na. Don haka mutum shi zai fara gani tukunna kafin ya fara kallon bidiyo. Za ka ga sau da yawa wani hoto a YouTube ga nan an haɗa shi, ka ga ƙarami, babba, an haɗa hoto mai ɗan kyau, amma da ka danna bidiyon sai ka kuma ba abin da yake ciki ba kenan. So a nan ne ake sa irin wannan hoton. Kai ma sai ka tanaji hoton da za ka ɗaura ma bidiyon ka, ta yanda idan ka ɗaura shi zai fito da bidiyo ɗin kuma zai ƙayatar da mai kallon ka. So wannan shi ne. Abu na gaba shi ne playlist. Kamar yadda muke gani, akwai abin da muke kira da playlist. Shi playlist wani rabuwa ne na bidiyoyi. Wataƙila bidiyoyinka zai bayani akan abubuwa da yawa, kamar kai mai amfani da TV misali. Ƙila akwai kimiyya, akwai darasin misali physics, akwai darasin chemistry, akwai darasin biology. An fahimta ko? So idan ka watsa su duka a YouTube ɗinka, zai zama suna hargitsewa. So babu laifi za ka iya creating abin da ake ce ma playlist, kamar wani group ne na videos. Sai ka ce wannan group na farko na darasin biology, wannan darasin chemistry, wannan darasin economics, wannan darasin geography, haka za ka sa kowanne. So da zaran ka sa bidiyo, zai tambaye ka a wani group kake so ka sa wannan bidiyo ɗin. A group ɗin 'yan biology ne, 'yan physics ne, the more kai creating shi kenan. So za ka iya zuwa sai ka danna kan shi domin kai creating playlist. An gani, ya ce mini no playlist available, saboda mene? Ban taɓa ƙirƙira ba. So idan ina son ƙirƙira, sai in danna inda ya ce min create playlist, ga yi nan, sai in danna shi. An gani? Sai in sa title ɗin shi misali. Kamar misali bidiyon da na sa a yanzu bidiyo ne na marigayi Muhammad Auwal Albani. So sai in sa shi a matsayin shi ne playlist ɗina, ko in ce group ɗin bidiyoyina. Ƙila duka bidiyon da zan sa zai shafi Malam Albani ne, wani kuma zai shafi Malam Bala Lau ko Kabir Gombe ko makamancin wannan. So sai ya zamana kowanne a cikinsu yana da group inda zan dinga tattara mai bidiyoyin shi a ciki. So da na sa sunan, kai tsaye sai in danna inda ya ce min ga nan create. Kafin create, mu kalli inda ya ce mana visibility, wa da wa nake so ya kalli wannan bidiyo ɗin. Game da waɗanda suke yin bidiyo domin karantarwa, wanda za a biya ka kuɗi ka karantar da bidiyo a YouTube, ba a so ka sa visibility a matsayin public, a'a, ka sa wanda za ka yi wanda ya biya ka kawai shi ne zai kalli wannan bidiyo ɗin. So YouTube ba zai ba kowa dama ba, sai wanda ke da link ɗin wannan bidiyon shi zai kalle shi. Don haka ko da an ziyarci channel ɗinka, ba za a taɓa kallon wannan bidiyon ba saboda visibility nashi ba a public ba ne. Kun ga ya ce mana public, private, unlisted. In ka sa shi a public, kowa da kowa zai iya gani, wanda ya subscribing da wanda bai ba da wanda kowa zai iya gani. Shi kuma ka sa shi a private, ma'ana za ka ƙayyade wasu mutane wanda za su kalli mene bidiyo ɗinka. Unlisted kuma zai iya zama private, zai iya zama public. So tun da dai yanzu misali bidiyon muna yi ne ga kowa da kowa, ba mun taƙaita wasu ɗalibai ba ne wanda su ne za su amfana da shi, sai mu danna public. An gane? Sai mu bar shi a haka. So kai tsaye da mun danna public, sai mu danna create, domin mene? Zai ba mu dama mu creating wannan playlist, bara ku gani. An gani? Ga yi nan, za a ga ya sa min shi a cikin da wani ɗan akwati a gefen hagu. Alaman cewa idan a nan ne nake so in sa bidiyo na, sai in danna kan shi, za a ga ya sa min good. An gani? Ya sa mini alaman good. To sai in danna done. Alaman cewa eh, a nan nake so ya sa. Za ka ga yanzu playlist ɗin ya koma Albani. So wannan shi ne. Sai abu na gaba, sai ce mana audience. Audience su ne wa mutanen da za su kalli bidiyo ɗinka. Shin bidiyon ka ka yi domin yara ne ko ka yi domin manya ne? So wannan YouTube yana amfani da shi yana kare hurumin yarinta, ta yanda akwai bidiyon da yara ba za su iya kallo ba. Na yi bayani cewa da zaran ka sa Gmail ɗinka, ita YouTube za ta yi reading shekarunka ta gani. Shin bidiyon da aka sa domin ka ne? Idan ka yi ƙasa da shekara 18, YouTube ba zai bari ka kalli wannan bidiyo ɗin ba.
An fahimci wannan ko? Don haka kowane bidiyo za a nemi ka sanya shi. Idan ka ce eh na yara ne, shi kenan, in ka ce ba nasu ba ne, shi kenan. Idan za a iya tunawa, na yi cikakken bayani akan wannan matsalan a bidiyon da muka yi shi a baya. So haka sai a je a duba yadda ake saita about. A nan ne muka yi bayanin cikakke akan bidiyo wanda ake making for kids ko kuma not for kids. So wannan shi ne. Sannan akwai age restriction, ma'ana shekaru, adadin shekaru wanda kake so yara su yi viewing. Za a iya gani ga nan ya ce "Yes, restrict my video to viewers over 18." Ma'ana ƙila wanda suka haura shekara 18 kar a mene, kar a bar su su kalla. Nan kuma ga nan a bar su kalla. So dai ya danganta da abin da ka zaɓa a kanka. Wannan shi ne. So bayan nan kuma akwai abin da ya ce mana ga nan more options, paid promotion, tags, subtitles and more. Amma mu ba ruwanmu da wannan a yanzu, domin paid promotion yana magana akan inda kake so a sa maka talla ne idan bidiyon aminin ɗinka ya bunƙasa. Sai abu na gaba shine tag. Tag yana da matuƙar muhimmanci a bidiyo, domin idan har ka sa wata kalma a matsayin tag, da zarar an sa wannan kalman a YouTube, kai tsaye YouTube za su kawo bidiyon ka a matsayin wanda yake da alaƙa da wannan kalma ɗin. Saboda haka yakan sa jama'a su ga bidiyon ka nan da nan. Tag wani kalma ne wanda ya shafi bidiyon ka. Yanzu misali, ba na sa bidiyon marigayi Malam Albani ba, zan iya zuwa in nemo kalmomi wanda suka shafe shi. Misali in ce Albani, Albanin Zaria, Darul Hadithu Salafiyya misali, Kainuwa Dashen Allah, ko ga dai kalmomi nan da yawa wanda suke sun ta'allaka da shi. Ƙila misali zan iya sa littafin Bukhari, littafin Muslim, Sarimul Battar, duk littattafai ne wanda ya gabatar da shi lokacin yana raye kuma sun shafe shi misali. So daga lokacin da aka danna littafin Sarimul Battar a YouTube, zai ƙoƙari ya kawo bidiyon ka saboda mene? Yana da alaƙa da wannan abu ɗin. So wannan shine abin da ake kira da tag. Tag kalma ne wanda suka shafi bidiyon da ka ɗaura, ta yanda idan ana neman bidiyon ka aka sa ɗaya daga cikin kalmomin, zai iya kawo mene? Bidiyo ɗinka. So sai ka sa tag ɗinka, ga yi nan ya ce maka akwai adadin kalmomi guda 500 a tag, amma za ka yi ta sawa ne. Idan za ka rubuta tag yanzu misali, sai na fara rubuta Albani. An gani? In ina so in rubuta na gaba, comma ne ake bambanta kalma bayan kalma. Sai in sa comma, sai in danna space. An gani? Sai in ce misali Darul Hadith. An gani? Misali sai in sa Salafiyya. Haka wannan dukkanin sunansu mene? Tag. Ma'ana kalmomi ne nake sawa wanda suke da alaƙa da shi wancan bidiyo ɗin. So kai dai ka san me za ka sa. Sai magana akan language, subtitles and closed caption CC. So wa'innan ba ka da matsala da su domin bidiyo ɗinka yawanci da Hausa ne, ba ka buƙatan wani ka tsaya subtitle ko wani abu makamancin wannan. Abu na gaba shine abin da ake ce ma recording date and location. Recording date and location ma'ana kwanan watan da za ka ɗaura bidiyo ɗinka. Na samu in yi bidiyo yanzu amma ba zan yarda YouTube ya samu bidiyon ba sai a zuwa gobe. So sai ka sa da kake so mene bidiyon ka ya fara aiki. Ko da ya sa maka bidiyon, ba zai bari kowa ya kalla ba har sai wannan date ɗin da aka sa ta yi. So kai tsaye idan kana so ka yi amfani da shi kenan, sai ka ce recording date. Sai ka sa ga yi nan a sama, za a ga ya sa maka date ɗin yau, January 18, 2021. So ma'ana wannan date ɗin da shi ne zai nuna ma mai kallo date ɗin da ka ɗaura wannan bidiyo ɗin. Ana gani? So kai tsaye sai in ɗaura, sai in danna date ɗin. Kun ga ga nan ya fito min da date ɗin da ɗaura bidiyo na. Idan ba shi nake so in sa ba, sai in cire, sai in deleting, ga nan. Sai video location, ma'ana inda nake yin bidiyo na. Kai tsaye za ka yi ƙoƙari ka mene ka sanya, misali sai na ce Nigeria. An gani? Ga nan. Kun ga na sa mene location ɗin bidiyo ɗina. Waɗannan su ne ake sassaita su yayin ɗaura bidiyo. Amma akwai bayanin da za mu yi a gobe in Allah ya kai mu wanda ake kira da default upload. Ma'ana akwai setting da zan yi shi bai ɗaya. In na yi shi, YouTube ba zai ƙara tambaya na ba yayin ɗaura bidiyo. Domin ba haka zai kasance cike-ciken akwai yawa wurin ɗaura mene bidiyo. So na dai sa location ɗina ga yana a yanzu. Sannan akwai abu da ake ce ma license and distribution. Wannan ba ruwanka da shi, ka bar shi a matsayin standard YouTube license.
An gane wannan ko? So ba mu da matsala da wannan. Bayan nan sai abin da ake ce ma category. Category shine fanni na bidiyo ɗinka. Shin ilimi ne yake magana, shin blog ne, shin wani ga dai nan da yawa, sport ne ko yaya training ne ko mene ne shi. So shine category. Za ka iya ɗaura category ɗin bidiyo ɗinka ta yanda wanda suke neman bidiyo akan education, idan channel ɗinka ya shafi ilimi ne, za su same shi kai tsaye. Idan kuma misali a'a ya shafi wani abu ne can daban, haka nan za su mene same shi. Yanzu bara ku gani mu danna shi kan category ɗin. Kun ga ya ce mun films and animation, autos and vehicles, music, pets and animals, sports, travel and event, gaming, people and blogs. So yanzu misali na san wannan bidiyon na ɗaura shi a matsayin mene ne? Education ne. Bidiyo ne wanda ke bayani akan ilmantarwa. Kun ga ga nan akwai comedy, akwai entertainment, akwai kawai sai in zo kan education gashi sai in danna shi. Domin ilimi, I mean bidiyo na bayani ne akan mene? Akan ilimi da ilmantarwa. An gane wannan ko? Sai maganar comment and ratings. Yanda comment zai kasance, sai ka saita shi gwargwadon yadda kake so ya mene kasance. Shin kana son su wannan a sama, wannan a ƙasa? It depend da yanayin ra'ayinka. So waɗannan su ne abubuwan da ake so ka cike yayin ɗaura mene? Ɗaura bidiyo. Ga dai shi an gani duk na saita komai da komai, kuma shi ne ƙarshen saitukan da ake yi na YouTube. An fahimci wannan ko? So da zarar na gama waɗannan setting kenan, duk abin da ya kamata na ɗaura game da bidiyo na duk na riga na mene? Duk na riga na ɗaura shi. An gane wannan ko? Duk na riga na mene? Na ɗaura su a yanzu ga shi. So abu na gaba shine sai in zo abin da ake ce ma video element. Video element shine wasu abubuwa haka wanda nake so in ɗaura wanda za su shafi bidiyo irin nawa. Amma kai tsaye babu ruwanmu da wannan. Abu na gaba shine visibility. Ga shi kamar yadda ake iya gani. Suka ce min save or publish. Shin ina son bidiyo na in ajiye shi ne saboda gaba ko kuwa in ɗaura shi a YouTube a shirye nake kowa ya ga bidiyo na? Sannan schedule, wani date nake so in sa bidiyo na ya mene? Ya fara aiki. Sannan suka ce shin bidiyo na ya shafi yara ko bai shafi yara ba? So waɗannan su ne muhimman abubuwa waɗanda ake so ka kiyaye su a ina? A YouTube. Da zaran ka kammala waɗannan abubuwan, kana da daman da za ka yi publishing bidiyon ka kai tsaye a ina? A YouTube. An gane? So da zaran ya gama, a can ƙasa za ku ga ga nan inda ya sa mini save. An gan shi? Ga nan ya sa mini save a can ƙasa. Alamar cewa eh, na yadda in yi saving me kenan? Bidiyo na. Sai in danna save. An gane ko? Amma idan naka ya nuna maka publish, to sai ka danna publish. Dalili shine kun ga a nan wurin ga nan ban yi sa ba. Ma'ana ina son ya zama private ne ko public ne. Sai in sa shi a public, ma'ana na kowa da kowa ne, ina son kowa ya kalli bidiyo na. So kun ga a nan wurin ga nan zai bani dama wurin ganin na mene? Na ajiye bidiyo na. Ga nan yanzu ya dawo min da kalmar publish. So kai tsaye sai in danna publish, kai tsaye zai mene? Bayyana mini bidiyo na ya hau kan YouTube. Sai in ma mutane sharing wanda zan ma sharing, in yi copy link ɗin in tura ma kowa da kowa wanda na ga zan iya tura mai. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.